Mustapha Naburaska ya ja kunnen Abba Gida Gida akan cewa ko da ya shigo jam'iyyar APC, babu yadda za a yi su bashi takarar gwamna ta kai tsaye, inda yake ƙarawa da cewa akwai Barau Jibrin Maliya wanda shine ɗan takarar gwamnansu na jam'iyyar APC. Ko da Abba ya shigo, dole ne ya ƙyale Barau ya takarar gwamna. Wannan rikita-rikita dai ta taso a yayin da gwamna Abba yake shirin shiga jam'iyyar APC. Ga dai Mustapha Naburaskan da kansa.
Mu shigowar Abba ba za ta yi wa DSP Sanata Barau I Jibrin ritaya ba, sai ma dai shi Abba bai masa ritaya. Domin DSP shi al'ummar Kano suka sani, shi ƙasa ta sani, shi kowa da kowa da 'yan uwa da abokan arziki da 'yan jam'iyya duk shi suka sani. Don haka mu shigowarsa ba za ta razana mu ba, ba za ta tsorata mu ba, muna nan daram dam a jihar Kano. A ba duk guda ma kowa ya kai inda a jihar kake, ai dole sai ya jiga taka. Kowa ya kai sai dai ka kwaci kanka da kira hannunsa. A'a, ni ba da ni aka yi ba, kuma shi ma in ya shigo sai ya bi layi. Mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya shine dan takarar gwamna a shekara ta 2027 a jihar Kano. Kuma idan gwamnan Kano ya shigo ma a raɗin kansa ya shigo, don haka sai ya bi layi, shi ma dan takara ne shi, mu ma ko muna da yan takarkarin mu. To mu dai wanda muke sa rai shine mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya, kuma ba da sa hannuna gwamnan Kano ya dawo ba, ban ma san komai ba.
Amma magana fa ake ta cewa kundin tsarin mulkin jam'iyyar ku ya tabbatar da cewa in dai gwamna ya shigo shine jagora, shine uban kowa a jam'iyya.
To kundin tsarin mulki ba da hannu aka rubuta shi ba? Ai da hannu aka rubuta shi, za a iya gyarawa. A daga kanmu sai a gyara kundin tsarin mulki. Don haka ba yadda za a yi ka shekara aru aru kana bautar jam'iyya, lokaci ɗaya ɗan tayi daɗi kawai ya shigo shi kenan sai a ce shine da ba zai yi ba. To ita kuma ina waccan bautar jam'iyya da 'yan jam'iyya da aka riƙe hannu biyu aka dinga karrama su, aka mutunta su, aka daraja su, aka dada martabar jam'iyyar da kimar jam'iyyar da darajarta, ta dinga kanshin ɗan goma, ta haɗa da ɗan mai karza, ɗan mai yalo ta riƙe kawai shikenan, ɗan yaki ta can, ɗan yaki ta nan, sai ya zo shikenan mu karɓe shi. Ai ya isa izina da baya. Shi wanda ya kafa shi ba ga abin da ya masa ba, sannan mu ma mu zo sanan mu sake rufe ƙofa da barawo ai mana dodorudo, ba wanda ya isa mana wannan. Billahi lazi hawan kawarar PSP Sanata Barau I Jibrin Maliya shine dan takarar gwamna a jihar Kano a ƙarƙashin tutar APC.
Amma sauran 'yan jam'iyyar ku na ta yin murna da farin ciki da shigowarsa, ku ta tabbata kenan ku ba ku wannan maraba.
In kaga dan jam'iyya na murna bai zube ta a fefe ba ne, da zai gwada zube ta a fefe shi ma zaka ji abin da zai.
Ta tabbata kenan shigowa Abba za ta yi wa Sanata Barau ritaya a siyasance.
Mu shigowar Abba ba za ta yi wa DSP Sanata Barau I Jibrin ritaya ba, sai ma dai shi Abba bai masa ritaya. Domin DSP shi al'ummar Kano suka sani, shi ƙasa ta sani, shi kowa da kowa da 'yan uwa da abokan arziki da 'yan jam'iyya duk shi suka sani. Don haka mu shigowarsa ba za ta razana mu ba, ba za ta tsorata mu ba, muna nan daram dam a jihar Kano.
Amma ji nake a matsayinka na tsohon ɗan Kwankwasiya kamar kai za ka fi kowa farin ciki da wannan harka.
A to ai tsoho kace, kaga duk da abin da aka ce tsoho ai kaga ya wuce wurin. Ka gani mu yanzu da shi Allah na tuba sa gafirin la, ai kara ce ma bai shigo ba, inda ya zai shigo shi kadai sai ya ɗauko shi ma wannan da ya taho da shi gaba ɗaya, amma ya ce zai zo shi kadai a kai kasuwa, ba ma tare da shi, ba ma tare da shi, ko ba ma ƙauna ya shigo mana cikin jam'iyya, kar ma ya zo mu ya lalata mana jam'iyya tana ƙanshin ɗan goma, ya sa mu fara neman wayanda za su yi zaɓe.
Amma duk irin ayyukan da yake yi a Kano a ce haka.
A wannan ni bana ja aiki tunda ni kaga ba makaho ba ne, ina gani a barje can a barje can, amma haƙƙin yan Kano ne, haƙƙin al'umma ne, haƙƙin jiha ne. Duk wanda ka zo kai aiki dama yan ƙasa yan jiha sun cancanci a yi musu wannan abin domin haƙƙinsu ne, ba naka ba ne ko ba daga gidan ku ka zo da shi ba.
Amma shi Sanata Barau ɗin nan fa da kake magana, ana ganin cewa yana da ƙalubale, bai iya gama da gida ba, ana ganin yadda yau an masa baya a gobe zaka ji an koma wajen Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kai baka ji me Baba Ganduje ya ce da kansa ba a tsakiyar taro, an fi mutum miliyan 1, ya ce mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya ya zama general a jihar Kano, yanzu ya mamaye ma arewacin Najeriya. Ana masa kyakkyawan zaton in ya riƙe gwamnan jihar Kano zai zama bulldozer, zai yi aikin da ba a taɓa tunani na ayyukan alheri ba 100% a jihar Kano. Ai Baba Ganduje ya yarda da mai girma DSP Sanata Barau I Jibrin Maliya.
Ina makomar Gawuna Garo da kuka tallata a 2023?
A rungumi carbi, su rungumi carbi kawai, a je a yi ta istighfari ana zikirrika da hailala. Ba to me zan ce Malam Sharfa, ita wannan harkar da kake gani, wanda ya riga ka kwana zai iya riga ka tashi, wanda ya fi ka shiga al'umma, ya fi ka kyautatawa al'umma, dole al'umma su nuna suna da ƙauna da interest akan wannan bawan Allah. Don haka duk wanda kaga yanzu ba magana sa ake bai, rungumi carbi ya dukufa yana ta zikirrika da hailala da istighfari da duk wasu abubuwa na azkar, to sai ka ga wani abun an samu sauƙi.
'Yan Kwankwasiya da dama sun fusata da wannan lamari da ke faruwa.
Yan Kwankwasiya yan uwanmu ne. Yan Kwankwasiya abin da yan Kwankwasiya shi yan APC yan uwanmu ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya.
Wannan wani abu ne wanda ake yin shi ne yau da gobe. Magana takara, kowa zai fito ya tallata gwaninsa, ka faɗi alkhairin gwaninka, abin da in ya cancanta al'umma za su tsaye da shi kuma za su zaɓe shi an bashi.
Ya ka kalli abin da ke faruwa a gidan shi Madugun Kwankwasiya a matsayinka na tsohon ɗan Kwankwasiya, daga ana ta zuwa ana cikakwari wajen yi masa mubaya'a?
A ɓangaren sa can wannan yankin, magana ta gaskiya, Madugu ya fi su gaskiya 100%. Madugu ya fi su gaskiya 100%, kuma duk wanda baya tare da Madugu a wannan tsarin nasu, to ina mai tabbatar maka zai shiga mala, zai shiga mala, zai shiga mala. Yawwa, kowa ya ƙwace wa Madugu? Kai ka taɓa gani an ƙwace wa Madugu? Shi Madugu ai kulba ne, santsi ne da shi. Duk yadda kake tunanin zaka riƙe shi, sai ya kubuce wallahi. A
Ka ce da gaske dai kuma ya jigatar da ku a siyasance?
A Madugu da ma kowa ya kai, inda a jiha kake, ai dole sai ya jiga ta ka. Kowa ya kai, sai dai ka kwaci kanka da kira hannunsa.
Wannan kenan. Idan kuka fara ziyartar mu a tashar mu ta AA Boka TV, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun labaran mu a koda.